Bikin ba da rantsuwa a hukumance da aka fi sani da Matric biki ne da makarantun gaba da sakandare kan shirya domin tabbatar da aminta da sababbin ɗaliban da suka baiwa gurabun karatu a fannona daban-daban bayan sun cika dukkanin ƙa'idodin da suka wajaba. Wa'annan dai kimanin ɗalibai 1,062 ne na jami'ar jihar Zamfara da ke Talatan Mafara, wa'anda shugabannin tsangayoyinsu daban-daban suka gabatar ga mataimakin shugaban jami'ar domin karɓar rantsuwar kiyaye dokokin jami'ar da zama ɗaliban da za su yi karatun digirinsu na farko a cikin jami'ar. Da yake taya ɗaliban murnar samun gurabun karatu, mataimakin shugaban jami'ar Farfesa Yahaya Zakari ya shawarce su da su sanya tsoron Allah a cikin lamurransu tare da mai da hankali ga karatu don cimma nasara. Farfesa Zakari musamman ya yi kira gare su da su zama masu bin dokokin jami'ar tare da nisantar magudin jarabawa.
Gwamna ya sa an kawo mana clinic tana da an ruhe, ya sa an yi mana store, yana nan shi ma ana yi. Duk waɗanda projects ɗin duk gwamnati ya sa an kawo mana su, muna godiya, Allah ya saka alkhairi da wannan kulawa, musamman dawo da waɗanda ɗan kwangila, saboda Faculty of Science kawai in an ka gama shi girma ne yana ɗaukar duk jami'a.
Kwamishinan ilimin jihar Zamfara Malam Wadato Madaki, wanda shugaban hukumar bada ilimi bai ɗaya na jiha ya wakilta, Farfesa Nasir Garba Anka, ya ce gwamnatin jiha cike take da burin ci gaba da ayyukan da yanzu haka take gudanarwa a jami'ar.
Ya ce a miƙa saƙon taya murna zuwa ga Vice Chancellor da su kuma ɗaliban da suka samu shiga a wannan guraben karatu a makaranta da kuma university community gaba ɗaya.
Magatakardar jami'ar Malam Bashir Sama'ila Mafara ya ba waye ga gwamna Dauda Lawal da irin ɗimbin ci gaban da ya kawo a jami'ar.
Wannan gwamnati da ka sani babu abun da ta ɗauka da mahimmanci fiye da harkar ilimi, wanda Allah ya sani, Allah ya sani ta wannan gwamnatin wannan makaranta ta samu.
A cikin jawabinsa, shugaban ɗalibai a madadin sauran ɗaliban ya ba da tabbacin za su zama jekadu na gari domin horas da ɗaliban akan yadda ya kamata su kasance a jami'ar. Dr. MM Mai Nasara da Malama Zainab Yakubu sun gabatar da kasidu akan magudin jarabawa da yadda ya kamata a yi amfani da ɗakin karatu da dai sauransu. Daga ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara, Umar Musa Anka, labaran NTA.